A wancan labarin mun tsaya ne daidai inda wa'annan matan 'yan bautar ƙasa suka shiga daji suka maƙale, kuma sanadiyan hakan da suka yi suka janyo wa ƙauyen da suke gagarumin matsala. Wata iska aka kama yi, tamkar za ta rushe gidajen da ke cikin wannan ƙauyen. Nan ne inda muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Mutanen ƙauyen nan suna ganin haka, hankalinsu ne ya yi matuƙar tashi. Akwai matsalar da take faruwa. Ɗaya daga cikin dattijawan ƙauyen nan ne ya faɗi haka. Wani tsohon mutumi ne ya tsufa sosai, shi ne ya yi maza-maza ya nufi fadar sarki. Shigowansa ke da wuya, buɗe baki ya ce wa sarki, Allah ya taimake ka, aljanun da ke cikin waɗannan jajin ransu fa ya yi matuƙar ɓaci, tabbas wani mummunan abin ne aka yi musu. Sarkin nan shiru ya yi na 'yan wasu mintuna, sannan ya kama tunani, saboda tun da ya taso wannan dajin bai taɓa yin haka ba. Tambayar wannan tsohon ya yi, to me abin da ya kamata mu yi? Tsohon nan buɗe baki ya ce, ya zama dole mu ɗau mataki da gaggawa, idan kuma ba haka ba, kafatanin mutanen ƙauyen nan za su sha wahala. Ta ɓangaren cikin dajin nan kuwa, Hafsa, Bushira da Husna suna cikin dajin nan suna gudu tamkar dabbobi. Aljanun da suka haɗu da su na farko sun tafi, hanya suka biyo suna gudu, ga baki ɗaya hanyar da suka biyo canjawa ta yi, wasu sababbin bishiyu ne suka fito akan hanya, ya zamana babu wanda zai iya gane ta hanyar da suka biyo. A duk lokacin da suka ga wata hanya suke tunanin ita ce wadda za ta fitar da su daga cikin dajin nan, ƙarshe cikin dajin ne take ƙara mayar da su. Hafsa ce ta buɗe baki ta ce, ya zama dole mu nemi hanyar da za mu fita. Ta faɗa muryarta tana rawa. Ba a wani jima ba, Bushira aka ji ta kwarma ihu, ƙafarta ce ta zame, ta waɗa wani gangare wanda yake da wata rijiya a wajen. Kai tsaye cikin rijiyar ta waɗa, wanda ya zama na Hafsa da Husna ihun Bushira kawai suke ji. Bushira ce ta kama kuka tana taimasu su taimake ta su fito da ita. Zuwa suka yi bakin rijiyar nan, amma saboda duhun da rijiyar nan take da shi, ba abin da suke jiwa face muryar Bushira kawai. Sun yi iya ƙoƙarin su ga sun fito da ita, amma matsalan rijiyar tana da matuƙar zurfi. Husna ce ta buɗe baki ta ce, ba za mu taɓa barin ta a nan ba fa. Hafsa ce ta buɗe baki, ni kaina ya kulle, me ya kamata mu yi? Haka ta faɗa wa Husna, hankalinta a tashe. Ga wayoyin hannun da suke jikinsu sun zama ba su da amfani. Ga kuma da hanyar da suka biyo iri ɗaya ce, waje ɗaya take dawo da su. Da duhun dare ya ci gaba da yi, waje ɗaya suka samu Bushira da Husna suka zauna suka runguma junansu, fuskar su cike da tsoro da kuma da na sani. Sannan a cikin zuciyansu sun riga da sun gama sanin gaskiya, sun riga da sun san dajin nan ba wai iya fushi yake ba, yana son ya ajiye su a cikin dajin ne har abada. Duk da suna cikin halin nan, wasu ihu suke ji wanda ba sa ganin mutane, sai dai wani lokacin su ga gilmawar inuwa ta wuce. Hafsa ƙoƙari ta yi magana, amma muryarta ma ta ƙi fitowa, wanda ita kuma Bushira har yanzu tana cikin rijiyar nan tana kuka. Husna ce ta buɗe baki ta ƙara tambaya, to me abin da ya kamata mu yi yanzu? Aka suka yi ta tambayan junansu, amma ba wanda ya samu amsa. Ta ɓangaren wannan ƙauyen kuwa, wannan iskar ce ta ci gaba da zuwa wannan ƙauyen, ga kuma ga baki ɗaya sama ta canja ta koma baƙi. ‘Yan ƙauyen nan ne suka sa wani ihu yayin da suka ga wasu aljanu suna shigowa ƙauyen, sannan wasu fuskokinsu a rufe shigowa suka yi suma, suna tambayar sai an ba su jini tukunna za su fita. Babban bokansu kuwa yana cikin fadar sarki yana aiki sosai, sannan yana ba su jinin da suke buƙata. Amma duk da haka ba wani abin da yake canjawa. Wannan iskar da ake ita ce ta ci gaba da ƙaruwa, wanda har ta fara girgiza ginin masarautar. Bokan nan zuwa ya samu sarkin nan yake faɗa masa, wannan fa ba irin fushin da suka saba yi ba ne, tabbas akwai wani abu da suke buƙata a yi musu. Suna tsaka da wannan maganan ne, wannan yarinyar nan da su Bushira da Hafsa suka tambaya hanyar da za su shiga dajin nan, ita ce ta rugo da gudu ta shigo fadan sarki. Shigowa ta yi a tsorace, sannan ta nemi guri ta sunkuya wajen gaban sarki. Allah ya taimaki sarki, tana kuka haka ta faɗa. Sarkin nan ne ya kalle ta yake tambayanta, ya aka yi yarinya, buɗe baki ki yi magana. Muryar yarinyar nan tana rawa, haka ta buɗe baki ta fara magana. Wannan 'yan bautar ƙasan sun tambaye ni hanyar da za su bi su shiga wannan dajin, ni kuma na buɗe baki na faɗa musu. Kowa shiru yayi saboda kowa ya shiga mamakin abin. Kafatan nan dattijawan ƙauyen nan mamaki suka shiga, suka fara kallon yarinyar nan. Ɗaya daga cikin dattijawan nan ne ya buɗe baki ya ce, me kika yi? Ya tambaye ta cikin faɗa. Buɗe baki ta yi, sannan ta ce masa, ni ban taɓa tunanin za su je ba, shi ne dalilin da ya sa na faɗa musu. Ran sarkin nan a ɓace, ɗaga hannunsa ya yi domin kowa da ke wajen ya yi shiru. Ba za mu taɓa iya jira ba, balantana har mu ɓata lokaci. Ya zama dole Mu tseratar da su kafin mu makara. Nan ne inda bokan nan ya fuskanci dalilin da ya sa da ya yi aikin bai yi ba. Ce musu yayi, ya zama dole mu ceto su, dan in suka mutu a dajin nan sai ya shafi kowa da ke cikin wannan ƙauyen. Duk da mutanen ƙauyen nan suna cikin ɓacin rai, ajiye ɓacin ransu suka yi a gefe, suka ebo kayan aiki, sannan suka biyo wannan babban bokan nasu a baya. Kai tsaye nufo bakin wannan dajin suka yi. Ta cikin dajin nan kuwa, 'yan bautar ƙasar nan samun guri suka yi suka zauna a tsorace ba tare da sanin wa'annan 'yan ƙauyen nan ba suna nan zuwa domin su taimaka masa. Bayan kwana 3 ya wuce suna cikin wannan dajin, nan ne inda kafataninsu suka cire rai saboda sun riga da sun sadakar cewa a cikin dajin nan za su mutu, saboda duk yadda suka yi na su ga sun fita, sun ga dajin ba shi da ƙarshe. Sanadiyar wahalan da suka sha baki ɗaya har kayan jikinsu sai da ya ɓaci. Ita ma Bushira da ke cikin rijiya tun tana kuka suna jiyo ta har sai da muryarta ta dishashe aka daina jiyo ta. Sannan Hafsa da ke da babban murya, muryarta dishashewa ta yi, in tana magana tamkar raɗa take yi. Husna ce ta buɗe baki ta ce, ni daga nan ba zan iya tafiya ko ina ba. Hafsa ce ta buɗe baki ta ce, kada mu kuskura mu rasa ƙarfin gwiwa. Amma duk da wannan ƙarfin gwiwan na Hafsa, a rana ta 4 ga baki ɗayansu waɗuwa suka yi a wajen sakamakon yunwa da suke ji, gashi babu abinci balantana su ci. Ta ɓangaren ƙauye kuwa, bayan babban bokan nan sun ƙaraso bakin dajin nan, a nan ne inda ya yada zango, ya haɗa wani gagarumin tsafi. Tsayawa ya ɗaga hannuwansa sama, sannan ya kunna wata wuta. A bayansa kuma ga baki ɗaya 'yan ƙauyen nan ne sun zagaye shi. Muryarsa ta yi matuƙar ƙara lokacin da yake faɗa wasu maganganu, sannan yake faɗa wa aljanun dajin nan akan su sako wa'annan yaran da suka riƙe. Wata iska ce ta kama kaɗawa a wajen, wutar da ke kunna a wajen suka dinga kaɗawa kamar za su ɗauke. Ya jima yana yin haka, wanda daga ƙarshe wannan iskar da ake yi ce ta tsaya, tamkar an yi ruwa ya ɗauke. Su ko wa'annan 'yan ƙauyen suna tsaye a wajen, kowa gabansa yana waɗuwa. Ba a wani jima ba, wannan dajin ya fara yin wani haske, duhun da ƙauyen nan yayi ya fara yayewa, wani ƙaramin haske ya fara fitowa. Sun tsira, haka bokan nan ya buɗe baki ya ce wa mutanen ƙauyen nan. A kashe garin rana, wa'annan 'yan bautar ƙasan tashi suka yi, farkawa suke da wuya suka gansu ba a cikin daji suke ba, suna kan gadon asibiti da ke cikin wannan ƙauyen, ga baki ɗayansu a nannaɗe da bandeji. Sun yi matuƙar shiga cikin mamaki da suka kusan kafatanin mutanen ƙauyen, kowa ya zuba musu ido yana kallon su. Wai mu ne a raye? Haka Hafsa ta buɗe baki ta faɗa. Eh, haka aka faɗa musu. Ɗaya daga cikin manyan ƙauyen nan ne ya faɗa musu haka. Kuna raye, amma kuma har yanzu ba ku tsira ba. ‘Yan bautar ƙasar nan ne suka kama kallon kallo. Me kake nufi? Husna ce ta yi wannan tambayan, muryarta tana rawa. Bokan nan ne ya matso gaba, sannan ya ce musu, aljanun wannan dajin ya shaida ku, in dai kuka kuskura kuka bar wannan ƙauyen, to tabbas za ku mutu. Wannan aljanun ba zai taɓa barin ku ku bar wannan ƙauyen ba. Farin cikin da 'yan bautar ƙasar nan suke yi, take a wajen ya dishashe, ba su san lokacin da wani hawaye ya fara zubo musu a fuska ba. Hafsa ce ta buɗe baki ta ce, mu ba mun yi hakan ba ne domin mu cutar da wani abu. Bokan nan ne ya buɗe baki ya ce, ba ku da wata mafita ba ce wannan. Ku ne kuka karya doka, kuma yanzu doka ita ma za ta bi ta kanku. Nan ne inda suka san cewa rayuwarsu ba ta taɓa zama irin ta baya ba. Sun tsira daga cikin dajin nan, amma kuma ba za su taɓa iya cimma muradansu ba. Hafsa da tafi zaƙewa a kashegarin rana tana zaune a kan gadon asibitinta, maganganun wannan bokan ne ya dinga dawo mata. Ba ta san lokacin da wani hawaye ya zubo mata ba. Ga sanadiyar wannan abubuwan da ya faru da su, wasu tabbai ne da suka fito musu a jiki, wanda har abada ba zai taɓa gogewa ba. Sanadiyyar mutanen ƙauye suna cike da fushi da su, bayan sun warke, fitowa suka yi, suka tattara kowa da kowa, sannan suka ba su haƙuri. Komai wucewa ya yi a ƙauyen, amma labarin su Bushira bai wuce ba. Komawa akai ana ba duk yaran da suka taso domin gujewa irin wannan kasada. Allah ya raba mu da aikata da na sani. Mun gode, sai mun ƙara haɗuwa a cikin wani labarin.